Kallo da
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Mu Leƙa Kudu, wanda RM Hausa TV Abuja take gabatar muku da shi. To ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su gabatar da sunanka da ɗan takaitaccen tarihi akan wannan kasuwa na Alaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Mun gode wa Allah mai kowa mai komi wanda ya ba mu iko a irin wannan lokaci mai albarka. Alhamdulillahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi muku sannu da zuwa, sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa. A wannan kasuwa tamu a nan Alaba Rago, kasuwa ce mai ɗimbin tarihi. Na farko dai suna na Alhaji Nura Dan Maraya Zaki, ciyaman na masu wake da masara, Alaba Rago, Lagos State. A wannan kasuwa tamu mai ɗimbin tarihi mai albarka wadda ake faɗin sunanta Alaba Rago, kasuwa ce wadda ta tara abubuwa da dama na ci gaba masu albarka, kasuwanci iri-iri. Allah ya albarkace mu da wannan abubuwa a cikin wannan kasuwa. Saboda haka muna wa Allah subhanahu godiya. Allah Ubangiji ya ƙara annabi daraja. A ɓangaren masu kayan gona, gaskiya mu'amalar mu da mutanen kudu alhamdulillah, saboda duk abin da za mu kawo, za mu kawo musu shine a gyare kuma tsaftatacce mai kyau, kuma irin wanda ake so mutane su yi amfani da shi. Na ɓangaren dabbobi shi ma muna kawowa, da ɓangaren kaji da sauransu. To amma mun fi inganta wanda mutane suke amfani da shi, saboda duk lokacin da za ka shigo cikin kasuwa za ka zo ka tarda wake, masara, alkama, dawa, soya beans, gero, duka da gyada, duka in ka diba za ka gansu a gyare suke, wanda duk wanda ya zo siye, in Allah yarda zai saya cikin farin ciki, kuma zai je ya amfani da shi kuma cikin hankali kwance ba tare da an samu wata matsala ba. Duk da haka mun wa Allah godiya. Allah mun gode ma Allah, tabbatar mana da alheri. Eh, mu'amalar mu da mutanen arewa mu'amala ce wadda muke yi ta amana tsakaninmu da su, tunda na farko mu ba zuwa muke yi ba, sai dai mu tura wa mutane kuɗi, mutane masu amana wanda suke sun fi ƙarfin abin, su muke turawa kuɗi a so kaya a ɗoro a kawo mana. Sakamakon an samu matsaloli a yankin arewa da dama, ba hali ka yi tafiya da kanka ka je ka so kaya, amma muna da mutane masu amana wanda in ka tura duk abin da kake so haka za a so ma shi in Allah ya.
Menene bambancin kasuwancin kudu da arewa?
Bambancin kasuwancin kudu da arewa akwai bambanci sosai, domin daga arewa muke sowa, kin ga za a ɗoro a mota, za a biya revenue, za a biya duk abin da ya kamata. Kuma in an shigo Lagos ma akwai revenue da duk abin da ya kamata. To kuma ɓangaren farashin dole ne a samu bambancin farashi tsakaninmu da su. Gaskiya ba mu tare da wani ƙalubale a game da wannan kasuwanci, sai dai mu ce muna cikin godiya Allah.
A matsayinka na ciyaman, wani ƙoƙari kuke na al'ummar da kake jagoranta?
Alhamdulillah, jagoranci da Allah ya bani na jama'a, duk irin abin da ya shafi direba, mai kaya, leburorinmu, a tsaye nake akan nemo musu haƙƙinsu, ko a nan ko akan hanya, duk inda abin da ya faru, in Allah ya yarda tafe nake akan wa'annan mutanen nawa.
Ta ya kuke magance ɓata gari a al'ummar da kake jagoranta?
Na'am?
Ta ya kuke magance ɓata gari?
Eh, inda muke magance ɓata gari, saboda kin san gurin da ake harkar arziki, idan mutumin banza ya zo, Allah bai barin shi a gurin, sai Allah ya tona mishi asiri. To daga nan duk mutumin da muka gano cewa munafiki ne ko ɓarawo ne shi, to ba zai zauna cikin mutanen arziki ba. Tun daga leburori har masu tura baro har masu kawo kaya har direbobi, in dai mun samu munafiki a ciki, Allah ya ramu ba za mu yi alaƙa da shi ba, kuma korarre ne a gurinmu.
Mai girma ciyaman, a kan kanka wane ci gaba ka bayar a cikin wannan ƙungiya? Adadin mutane nawa kuke taimaka a ƙarƙashin ka?
A gaskiya, tsakani da Allah, mutanen da nake jagoranci aƙalla kai, ko da yake abin da Allah ya mai albarka, ba su lissafuwa. Tsakani da Allah ba su lissafuwa, dan ban iya yankewa in ce miki ga iya adadin mutanen da muke jagoranta, kuma suna jin daɗin jagoranci na da jajircewa ta da irin gudunmawa da nake basu akan haƙƙinsu. Duk abin da ya taso tsaye nake, Allah yana taimaka mun, ina taimaka musu.
To a kan kanka, wani irin ci gaba da nasarori ka samu dangane da wannan shugabanci da shi kanshi kasuwanci?
Eh, wannan shugabanci da Allah ya bani, na samu ci gaba 100%. Dama can kafin ma in zama shugaba, dama ni Allah ya ni mutum ne mai jama'a, maza da mata. Allah ya bani wannan kwarjini a ko'ina. Kuma tun kafin in zama shugaba, dama duk abin da ya faru a ɓangaren kasuwan nan, to ina ba su gudunmawa fiye da yadda ake tsammani. Har Allah Ubangiji ya sa aka ɗauki wannan jagoranci aka bani.
Kasuwancin wake da ya yanayin hada-hadar kasuwanci?
Eh, hada-hadar kasuwanci alhamdulillah, tunda muna ciniki duk kullum za mu sauke sama da mota 10, 15 wadda ta ɗauko kayan abinci. Kullum ne wannan. In kin shigo cikin kasuwar Alaba Rago, za ki gani mutane ana ta kai da kawo, masu awo suna aunawa, masu sayan buhu suna ɗauka, masu kawo mota a loda musu suna zuwa. In kika zo cikin kasuwa, za ki ga kowa yana da hanyar da yake cin abinci a ƙarƙashin wannan ƙungiyar.
Shin iya a nan kuke mu'amala da kwastomomin ku har da wasu yankuna da ba a can kusa?
Eh, akwai mutanen da wanda ba ɓangaren mu suke ba, to amma da yake in an ce guri Allah ya mai albarka, to su kansu za su iya zauwa nan ɗin ma su zo su ɗebi abin da suke so su saya, su koma ɓangaren su su ci gaba da saida. Tunda Alaba Rago kasuwa ce wadda ta ma fi ƙarfin 'yan arewa, Afirka ma dai za mu ce gaba ɗaya insha Allah.
Ko akwai wani albishir ko kira da kake da shi wa kwastomomin ku?
Eh, a taƙaice duk abin da muke buƙata akan kwastomominmu, muna son idan mutum ya zo ya sayi kaya kamar yadda ya biya mu muka ji daɗi, wanda zai ɗauka ya kai mai, ya kai ya ajiye, a saka musu a mota lafiya lau ba tare da an wulaƙanta musu kayansu ba. Wannan muna da wannan matakin, ba ƙarami muka ɗauki mataki akan haka ba.
Ranka ya daɗe, ga wanda ya kalli program ɗin yana so ya mu'amala da kai, ko akwai wata hanya da zai same ka?
Eh, akwai hanyar da za a same ni, tunda in dai an zo kamar Alaba Rago ko kuma ta lambar waya za a iya samu na insha Allah.
Za mu so mu ji address ɗinka.
Na?
Address ɗinka da lambar waya.
To, address ɗina Alaba Rago, number J20, Alaba Rago, 08038346387. Sannan akwai 08080844450.
Sai a ƙarshe, fatan alkhairi al'ummar da kake jagoranta.
Eh, alhamdulillahi, ina wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya ta musamman. Allah Ubangiji ya ƙara annabi daraja. Mutanen da nake jagoranci su ma Allah musu albarka, Allah sa mu gama lafiya, albarka annabi da Alƙur'ani.
Kallo da su za su zo su ji sunanka da kuma matsayinka a wannan ƙungiya ta 'yan wake.
Follow my back.
Sunana Nasir Tukur, kuma ni ne sakatare na ƙungiya ta 'yan masara da wake na Alaba Rago.
Za mu so mu ji wani irin me ya ja hankalin ka shiga wannan kasuwancin ko gada maka?
To, shi wannan kasuwanci da kuka zo kuka iske mu a wajensa, kusan mu mun gaje shi. Kusan duk wanda ke gani a kasuwan nan, daga wanda suka da su aka gina kasuwai, sai wanda suka gada, sai wanda suka biyo yayyensu a wajen kasuwancin. To, duka dai gaba ɗaya haka duk muke a nan wajen.
Shin iya kasuwancin wake kuke a wannan kasuwa, a wannan ɓangare naku, ko kuma kuna wani business ɗin ba wani harkar wake?
To gaskiya alhamdulillah, bayan wannan business ɗin ma akwai sauran business da muke yi daban.
To za mu ci gaba.
So kamar abin da ya shafi zo dai duka dai business ɗin da na ce miki muna yi banda wannan, duk kusan ya yi related. Saboda kamar abin da ya shafi supply, kamar masara, kamar GNC, kamar wheat over, kamar soya meal da sauransu, irin wanda ake amfani da shi gidajen kaji ɗin nan. Shi ma yanzu idan muka samu kamar LPO daga wani kamfani haka, so mukan kai musu kaya irin wannan.
Me za ka ce wa masu kallo da saurare, wai kamar albishir ko jan hankali dangane da nau'in kayayyakin kasuwa?
To shi kasuwanci alhamdulillah, kowa ya sani dai shi kasuwanci wani abu ne wanda yake da albarka kuma yake da rufin asiri a cikinsa. Saboda haka abu ne wanda mun riga ma ya zama jininmu. Muna farin ciki da Allah ya sa mu cikin shi, kuma muna godiya ga Allah. Kuma waɗanda ba su ma yin kasuwa su kansu muna ba su shawara su zo su shiga wannan kasuwa, da kuma wanda ke cikinta muna ba shi shawara ya mai da hankali kasuwarsa kuma ya riƙe gaskiya da amana. Don shi ne an ce shi ne abin da ya kamata ga kowane ɗan adam.
Mun gode.
To masha Allah.
Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da kuma matsayinka a ƙungiya.
Sunana Ibrahim Aliyu. Ni a cikin wannan ƙungiya memba ne, ba ina da memba, saboda mu ne ainihin manyan wannan ƙungiya, saboda mu muka assasa ta.
To ranka ya daɗe, a matsayinka na wanda ya ga jiya ya ga yau, kuma insha Allah muna fatan kuma gobe ya ce. Za mu so mu ji takaitaccen tarihin wannan kasuwa.
To wannan kasuwa a gaskiya
Irin hada-hadar da ma ake yi a cikin kasuwa.
So wannan kasuwa dai akalla dai ta kai shekara 40 da wani abu. Kuma kasuwa ce wacce da ainihin Obasanjo da Yar'Adua suka ba Hausawa. Kuma ba mu da wani aiki, ba mu da wani abu da muke sawa, iyaka muna sai da shanu da awaki da masara da menene, kin ga dai duk wani abu da yake na gona dai ga nan dai ana siya. Kuma kasuwa ce wacce Allah ya mata albarka.
Ranka ya daɗe, wane jan kira ko jan kunne kake da shi ga matasa da kuma
Eh to, akwai 'ya'yanmu ma yanzu wanda suka gaji abun kuma suna nan suna yi. Kuma insha Allah mune musu addu'a, Allah ya musu albarka akan abu, su gaje mu kamar mu ma inda muka gaji wasu suna yi. Saboda haka insha Allah muna da yara wanda suka karatu, sun yi boko, sun yi Arabic, insha Allah kuma za su ci gaba da gina wannan, za su ci gaba da assasa abin da muka yi a kai.
Sai fatan alkhairi da kowa da kowa.
Muna wa kowa fatan alheri, kuma muna yi wa ƙasa Allah ya ba mu zaman lafiya da ita kanta kasuwar da aka zo aka rikita mu da aka rusa kasuwar. Muna fata Allah ya sa mu samu daidaituwa da zaman lafiya da na ƙasa baki ɗaya.
Mun gode. Sauraro zan so gabatar musu da sunanka.
Sunana Alhaji Sabi'u ɗan masara, mai sai da masara da gero da wake da sauransu haka.
Ya yanayin hada-hadar kasuwanci?
Eh, hada-hada alhamdulillah, amma ba dai kamar da ba kafin mu samu wannan matsala ta rusau. Muna ɗan samun ƙalubale na rusau ɗin da aka yi, amma dai ba laifi, ana dai tattaɓa dai ana manage.
Me za ka ce, wane kira ko jan kunne, wane kira ko roƙo kake da shi wa gwamnatin jiha da ta ƙasa?
Eh, babban abin da muke so, muna so a tabbatar ma dai da kowa wurin shi mu samu natsuwa kamar da.
Ƙarshe sai jan hankali, jan kunne ga matasa.
Eh, matasa alhamdulillah, dukkan matasan da muke tare da su nan muna tare da su a zaman lafiya da biyayya. Abin da muka nuna musu shi suke yi, ba tare da wannan shaye-shaye da sauransu ba.
To wani kira kake da shi wa wakilanmu na Arewa akan wannan matsala da ta shafi?
To, Eh, ƙwarai ma da kira ga wakilanmu na Arewa domin su sa ido, su saurara, su ga abin da ke faruwa, su kawo mana ɗauki akan wannan abu da ya faru.
A ƙarshe fatan alkhairi ga kowa ne.
Eh, to alhamdulillah, muna fatan shugabanni na ƙasa, na jiha, na local government, kowane mataki, dukkan wanda yake da al'umma a bayansa, muna masa fatan alkhairi. Allah ya ba shi ikon adalci akan shugabanni mu gaba.
Assalamu alaikum wa salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sunana Malam Hudu Sa'idu. Ina ɗaya daga cikin ladanan wannan masallaci na Masar. Kuma ina ɗaya daga cikin wanda suka daɗe a nan gari. Akalla na kai shekara 45 a nan Lagos.
Wani irin kasuwanci kake a wannan?
Kasuwanci da yake muna sai da shinkafa, wake, masara.
Za mu so mu me ya ja hankalinka ka shiga ko gada?
Ba gada nai, inda na zo na samu iyayenmu suna yi, na zo na haka insha Allah.
Me yake kawo muku koma baya a wannan kasuwanci?
Abin da ke kawo mana koma baya, rabuwar kai da muka kanmu ya rabu. Ina fata kuma Allah ya ƙara haɗa kanmu wannan a junanmu da muka san wannan matsalar, har Allah ya sa gwamnati ta samu shiga ko ta mana abin da take so.
Fatan alkhairi ga kowa da kowa.
Ina fatan kowa da kowa, Ubangiji Allah ya sa mu ƙara mu samu haɗin kai, Allah ba mu ikon juriya akan wannan abu da ya faru gare mu. Ko ba mu kaɗai ba ne, a duk faɗin daga ko ina ana haka. Muna fata ko inda Allah ya sa abin ya zo ya same mu, to Allah Ubangiji ya taimaka mana ya fita mu lafiya, kuma Allah ya ba mu haɗin kai. Ya Allah saka.
Kallo.